Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke gabatar muku da wannan shirin na dare a yau Talata 28 ga watan Disamba a shekarar 2021. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a daidai lokacin da ake ci gaba da neman hanyoyin magance matsalolin tsaro musamman a arewacin Najeriya, masu faɗa aji sun bayyana cewa komawa kan tarbiyyar ƙwarai zai taimaka wajen kawo ƙarshen miyagun iri a ƙasar. Bayan haka za ku ji cewa 'yan Najeriya na nuna matuƙar damuwa game da shirin gwamnatin tarayyar ƙasar na janye tallafin man fetur a shekarar 2022. Muna kuma tafa da rahotonmu na musamman game da wani taron mata 'yan kabilar Dukawa da aka yi a jihar Neja da ke Najeriya. Sannan kuma za mu kawo muku labaran wasanni daga Nijar. Amma yanzu dai sai a gyara zama a ji halin da duniyar ta wuni.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Ma'aikatan agaji guda biyu daga ƙungiyar rajin kare yara ta Save the Children suna cikin waɗanda aka kashe a wani hari da aka kai a jajibirin Kirsimeti, a cewar ƙungiyar a yau Talata. Kungiyar ta ɗora laifin harin ne akan sojojin ƙasar da suka yi sanadin mutuwar mutum 35 a jihar Kaya. Cin zarafin fararen hula, ciki har da ma'aikatan agaji, ba abu ne da za a lamunta da shi ba. Wannan wani hari ne na rashin hankali da ya karya dokar aikin jin kai ta ƙasa da ƙasa, in ji shugaban ƙungiyar yana faɗa a wata sanarwa. Ya ce ba wannan ne karin farko ba. Ana auna mutanen Myanmar suna ci gaba da fuskantar tashin hankali, kuma wannan lamari na buƙatar ɗaukar matakin gaggawa, in ji Ashing. Rundunar sojin Myanmar ta ce an kai wa dakarunta hari ne a lokacin da suka yi ƙoƙarin tsayar da wasu motoci guda bakwai da ta ce suna tuƙi ta hanyar da bai dace ba. Ofishin jakadancin Amurka a Myanmar ya kwatanta harin da na rashin imani. Shi ma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi Allah wadai da wannan harin. Shaidu sun ce jami'an tsaron Taliban sun yi harbe-harbe a yau Talata domin tarwatsa ƙungiyar rajin kare haƙƙin mata da suka gudanar da zanga-zanga a birnin Kabul akan hana wa mata damar yin ilimi da aiki a ƙasar. Matan sun yi tattaki a manyan titunan babban birnin Afghanistan zuwa ma'aikatar bunƙasa tarbiyya da hana miyagun ayyuka, wadda ta ƙarfafa dokar ta musulunci, kamar yadda Taliban ta tarjama. Wasu masu zanga-zanga sun riƙa kwalaye da ke cewa "Mun gaji da wariyar jinsi." Wani kwalin kuma ya ce "Mu ne muryar mutane da suke fama da yunwa." Wata mace mata riƙe wani kwali da aka rubuta cewa "Mu mata mu tashi tsaye mu kyamaci wariyar jinsi." Gwamnatoci da dama a duniya da kungiyoyi rajin kare haƙƙin bil'adama suke matsawa Taliban lamba da su mutunta haƙoƙin mata tun lokacin da ta ƙwace iko a ƙasar Afghanistan a cikin watan Agusta. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafar yada labaran Siriya ta faɗa cewa wani makami mai linzami da Isra'ila ta harba daga tekun Mediterranean ya afka wa tashar jirgin ruwan Siriya ta Latakia, inda ya tada wuta da barna mai yawa. Kamfanin dillancin labaran ƙasar na Sana ya ce an kai harin ne da sanyin safiyar yau Talata, kana harin ya taɓa wata kwantena a nan tashar jirgin ruwar. Latakia ita ce babbar tashar jirgin ruwa mai yawan hada-hada a Siriya. Kana harin na Isra'ila shine na biyu da ke auna wurin a cikin wannan wata. Isra'ila ta kai hare-hare da dama ta sama akan wasu yankunan Siriya tun lokacin da ƙasar ta fada cikin yaƙin basasa a shekarar 2011. Ba kasafai Isra'ila take tsokaci a ɗaya daga cikin hare-haren da take kaiwa ba, amma ta amince da kai hari akan sojojin da Iran ke marawa baya da kuma jigilar kayayyaki domin hana Iran samun mafaka a nan Siriya. A yau Talata kotun kolin Rasha ta yanke hukuncin rufe babbar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar da ake kira Memorial. Masu gabatar da ƙara sun zargi Memorial da kin saka alama yadda ya kamata a kan littattafanta da aka ayyana ta a matsayin wakiliyar ƙasashen waje. Sun kuma ce ƙungiyar tare na tarayyar Soviet tare da sake gyaran aƙidar Turawan Nazi da suka kira da masu laifi. Kungiyar ta Memorial ta yi watsi da waɗannan zarge-zarge da ta kira na siyasa. Kana shugabanninta a sallashe takobin ci gaba da gudanar da ayyukansu.
Ƙungiyar ta yi fice ne ta hanyar aikin tattara laifuka a lokacin shugaban tarayyar Soviet Joseph Stalin, kuma a baya-bayan nan ta yi magana akan ƙoƙarin murkushe masu sukan lamirin shugaban Rasha Vladimir Putin. A ƙarshe, shugaban ƙasar Somaliya ya dakatar da firaministan ƙasar bisa zargin cin hanci da rashawa a rikicin baya-bayan nan kan wanda zai jagoranci ƙasar da kuma zaɓen ƙasar da aka jinkirta. Masu sukar shugaba Muhammad Abdullahi Muhammad da aka fi sani da Farmajo sun ce yana neman ya ci gaba da mulki ta kowace hanya. Wakilin muryar Amurka a birnin Mogadishu, Muhammad Kahiye, ya ce a kwanan nan mutanen biyu ba su jituwa akan batun tsarin zaɓe. A wani taron manema labarai, Prime Minister Muhammad Hussein Roble da ake rikici da shi ya ce zai ci gaba da sauke wajibobin da dokar ƙasar ta ɗora masa wurin shirya zaɓe domin samun miƙa mulki cikin lumana. Firaministan ya kwatanta matakin da shugaban ƙasar ke ɗauka na tsige shi daga mukaminsa da yunkurin juyin mulki. Ofishin jakadancin Amurka a Mogadishu ya kira da kakkausan murya ga shugabannin na Somaliya da su gaggauta warware wannan tankiyar, kana su janye daga ayyukan takala.
To a gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu koma ɓangaren rahotanninmu. A yayin da ake ci gaba da neman mafita wajen warware matsalolin tsaro a Najeriya, musamman a yankin arewacin ƙasar. Masu faɗa aji sun bayyana cewa komawa kan tarbiyyar ƙwarai zai taimaka wajen kawo ƙarshen miyagun iri a Najeriya. Wakiliyar muryar Amurka Halima Abdulra'uf ta aiko mana da wannan rahoton.
A kusan kullum magana ɗaya ke ci gaba da ciwa al'umma arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya sakamakon yadda 'yan bindiga ke kashe-kashen al'umma da ba su ji ba su gani ba. Lamarin da ya kai ga kiraye-kirayen gwamnati ta kawo ƙarshen matsalolin na tsaro daga matasa, dattawa, sarakunan gargajiya, malamai da ma sauran al'umma. Sarkin Jiwa Dr. Idris Musa ya bayyana cewa
kallon talabijin da sauransu na ƙasashen yamma ya ɓannata al'adunmu, wanda ya kai ga abin takaici. Ba wai yamma na ƙasar nan fa, yamma ta Turawa, ga maganar shaye-shaye, 'yan mata na shaye-shaye, wasu matan aure ma shaye-shaye suke yi. To amma ire-iren waɗannan yanzu an biya ta al'adu irin ta yamma na Turawa, wasu al'adun ya zamanta mun mai da su namu, ya kai ga yanzu ana gwaji irin su bindigogi, koyan bindiga roba, ya kai ga yanzu nan har ya zama na gaske. A saboda haka ya zama tilas mu ƙoƙari mu shiga zuciyarmu a matsayin mu na al'umma ƙasa, mu tarbiyyar da kanmu tun daga sama har ƙasa. Su kuma waɗanda suke ɗauke da bindigogin nan, muna ba su haƙuri da su dubi zuciyarsu, su dubi waɗanda ake kashe wannan 'ya'yan adam ne irin su. Allah taɓo zuciyarsu su aje makaman nan saboda zaman ƙasar nan ya mana daɗi da mu da su.
Shi ma Ibrahim Sharif ɗan asalin jihar Kano ya tofa albarkacin bakinsa kan komawa kan tsarin gargajiya wajen zamantakewar al'umma.
Ina ga cewa wannan tsari da muke da shi kafin tura mulkin mallaka, wanda shine tsari wanda na masu unguwanni da dagatai, ga tsari mai kyau, kuma idan aka ci gaba da wannan tsari zai kawo sauƙi wajen harkar tsaro da kalubalen da muke fuskanta a arewacin Najeriya a yau. Wato idan kika duba lokacin iyaye da kakanni, za ki ga cewa idan aka yi bako ko kuma aka yi wani babban malami, mai unguwa ko dagaci yana sani, saboda a tabbatar da cewa an san wane ne wannan mutumin, an san daga ina yake, idan yana buƙatar a sauke shi za a sauke shi, ko kuma idan yana buƙatar a taimaka masa za a taimaka masa. Wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen sanin wa yake cikin unguwar, wa yake cikin gari, ko kuma daga ina yake. To a yau abin da muka tashi da shi shine ga baki ɗayan mu mun manta da wannan al'ada, wanda ya taimaka ƙwarai da gaske wajen koda tarbiyyar yaran da muke da su ma da kuma kula da mutanen da suke cikin unguwar.
Ita ma 'yar majalisar wakilai ta ce.
Sunana Honorable Khadija Waziri Bukar Ibrahim, ina wakiltan Damaturu, Tarmuwa, Gujiba, Gulani Federal Constituency a majalisar wakilai. A gaskiya Najeriya duka dole mu sa hannu mu ga cewa komai ya tafi daidai. Kuma in dai maganar tsaro ne. Bayan haka ai duka mu 'yan bil'adama ne. Duk muna da iyaye wanda za su ce mana bari mu bari. To why not a zo a kira kowa da kowa a zauna a sasanta a ji wai shin menene matsala. A nemi mutane daga legislature da executive da judicial.
Kona fasinjoji sama da 42 da 'yan bindiga suka yi na kwanakin baya-bayan nan a jihar Sokoto da kuma kisan wasu talakawa a yankin Da ke jihar Kaduna na daga cikin ayyukan ɓata gari da ya sa 'yan arewacin ƙasar ke cewa tura ta kai bango, sai dai gwamnati na ƙara jaddada cewa tana yin duk mai yiwuwa wajen shawo kan matsalolin na tsaro. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, a gaida Halima Abdulra'uf da wannan rahoton. A yayin da ake haramar shiga sabuwar shekara ta 2022, 'yan Najeriya na nuna matuƙar damuwa akan shirin gwamnatin tarayya na janye dukkan tallafin man fetur da hakan zai sa lita ta kai naira 320 zuwa 340 daga naira 162. A halin da ake ciki dai, ba da tallafin fetur zai zama baya ƙarƙashin doka zuwa watan Fabrairu na shekara mai zuwa, abin da ka iya janyo ƙara tsadar kayayyaki. Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya ya aiko mana.
Wannan ba ma lokaci. To ai na gaya maka ga lokacin da za a ba da man nan ma na yi karya wallahi. Dan mai da mai a gidan man.
A 'yan kwanakin nan Abuja akan wayi gari a ga matasa sun fito da jarakuna kan titi suna sayar da fetur a bakar kasuwa, inda wasu gidajen man kan rufe, amma daga bisani ko can dare sai lamarin ya koma daidai. Duk da ma'aikatan gidajen mai kan ce rashin isowar tankunan dakon mai ne don rufe wata muhimmiyar hanyar da suke bi, mutane sun shiga fargaban hakan shiri ne kamar yadda aka saba in za a ƙara farashin man fetur.
Exact figures from our books is anywhere between 100 billion and up to 120 billion per month.
Shugaban kamfanin man fetur NNPC Mele Kyari Kolo ya bayyana cewa duk wata gwamnati kan kashe tsakanin naira biliyan 100 zuwa 120 kan tallafi, amma yanzu ba za ta iya ci gaba da kashe makudan kuɗin ba, za ta goge tsarin a kundinta. Talakawa da 'yan hamayya na caccakar gwamnatin ta APC da ta sha alkawarin daidaita lamura, har ma da alwashin da shugaba Buhari tun kamfen na gugar zanar bai dace lita ta yi tsada haka ba. Halima Kajuru 'yar hamayya ce da ke cewa duk alkawuran da aka ɗauka ba a gani a ƙasa ba.
Mai ma an ce ma an cuci 'yan Najeriya tun da suke da mai, in an kan kuka ma an yi an ce 'yan Najeriya suna sayan mai a 100 a 85 ko naira 50 ma bai fi su sayi mai ba, 20 20 za a sayar. To gashi abubuwan da muka gani. To mutane sun duba sun ga abin duk propaganda ne da roman kunne, kowa ya kai ya kuma kullum sai a dinga ai haƙuri ai haƙuri. An ce kwantena kwantena ko tarago tarago na jiragen ruwa zai sauka na abinci, komai zai koma a shinkafa sai ta koma 2,000, 2,500. An ce kwantena tarago sun sauka, har yanzu dai taragon nan ba a sauke kayan shi ba har yanzu. To kaga abin ya zama yaudara. Ita kuma yaudara ba za ta kai mutum ko ina ba, gaskiya da gaskiya ita za ta kai mutum.
Masana da masu hannu a lamuran fetur sun sha ba da shawarar kafa ƙananan matatun fetur ɗin da hakan zai sa a riƙa tace man da ake buƙata daga cikin gida. Da haka ba ma buƙatar a fita waje bare a yi maganar tallafi.
NNPC in maybe establishing, bringing in co-partner, technical partners in establishing more modular refineries, 5 or 6, we will be willing to.
Hakanan shi ma zan tawarsa da yanke sakataren ƙungiyar dillalan fetur Zarma Mustapha ya ce kafa ƙananan matatun mai a Najeriya na daga matakan kaucewa irin wannan kalubalen da yakan faru don dogaro ga shigowa da man daga ƙetare.
Most of the marketers that get this product.
Mustapha ya kara da cewa rashin wadatar man na kara kawo matsalar da kuma ɗawainiyar dakon man daga Legas zuwa jihohi masu nisa da hakan kan sanya kara farashin litar. Kuma dai me za a ce, tuni farashin kayan masarufi ya yi tashin gauron zabi, ballantana yanzu a ce litar fetur ta cilla. Nasiru Adamu El Hikaya muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Dalla a gaida Nasiru Adamu El Hikaya da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga rahotonmu na musamman.
Babban taron matan kabilar Dikkawa na shekara ta 2021 da ya gudana a jihar Niger, Najeriya, ya nuna damuwa matuƙa akan yadda matsalar rashin tsaro ke neman durƙusar da yankin arewacin Najeriya. A Najeriya dai ana samun 'yan kabilar ta Dukkawa a jihohin Niger da Kebbi da wani tarihi ya nuna cewa sun fito ne daga ƙasar Dukku ta jihar Gombe da ke arewa maso gabashin Najeriya. Malama Hawa Kulu Muhammad Sani na ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan taro da ya gudana a garin Kwantagora ta jihar Niger. Ta ce matsalar rashin tsaron ya addabi kowa, har da su matan kabilar Dukkawan.
Rashin tsaro kan wallahi yana damun kowa, saboda duk duniya in babu kwanciyar hankali ai babu wanda ke jin daɗi. Saboda haka kowa ba wanda ke jin daɗin wanga al'amari. Muna dai roƙo Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki.
Sarkin kabilar Dukkawan na yankin masarautar Kwantagora da ya halarci wannan taro ya ce akasarin kabilar Dukkawan manoma ne da a yanzu haka suka kasa ɗebe amfanin gonarsu saboda matsalar 'yan bindiga.
To gaskiya akan maganan tsaro, mutanen kauyuka ana samun matsala gare su. Sun yi noma ba su samu sun kwashe abin nan ba. Bayan da za a yi ai da yau taron ga da ya yi haka, amma da shike ba su da kwanciyar hankali, mutanen kauyuka ba wanda ya shigo. Iyakan wanda suke cikin gari su ne ke zaune, su suka samu halara wani wannan wasan yau. To saboda haka nan muna neman gwamnati do Allah ya taimaka ya sa hannu ga wannan ababen duka da jami'an tsaro.
Makaɗan gargajiya na ƙabilar Dukkawan sun baje hikimarsu a wajen wannan taro. To wata babbar matsala da matan Dukkawan ke fuskanta ita ce na alakanta su da talauci ko kuma tsiya ga duk wanda ya kuskura ya auri mace 'yar kabilar Dukkawan. Hajiya Hauwa Kulu Yakubu Haraka ita ce uwar wannan ƙungiya, ta nuna rashin jin daɗinta akan wannan al'ada.
Wannan makasudin wannan taro namu na yau, muna murna ne, mun miƙa godiyanmu da jin daɗi da matukan farin cikin mu. Ƙungiyar mu ta kai shekara ɗaya yau. Mu haɗa kanmu mu matan duk 'ya'yan Dukawa da ake ce mana baduke tsiya ne, ka a auri baduke, ba mu da tsiya. Wai yanzu haka in wani ya ce zai auri yarinya, in dai baduka ne, sai a ce kaka aure ta, baduka ne. A'a, ko meye dalili? Ko Allahn Bahaushe daban ne, Allahn Balarabe daban ne, Allahn baduke ya zama na daban don ba a son shi aka yi shi da ciya? Shine muke son in yi tambaya akan wannan abu. Wallahi baduke bai da ciya. Saboda haka ka gani, in ka auri baduka, wallahi ka aje mai gadi cikakke cikin gidanka wanda yake kome ka ajiye gidanka bai bacewa, bai kuma tabuwa. Mu yanzu dai muna buƙata gwamnati dai ta muna tallafi, ka kuma san da mu, kuma a sa muna doka kan wanda ya ƙara kiran mu yan ciya, dan ba mu da shi. Kowa yana da rufe asiri, kuma sarkin mu shi yasa shi ya muna kirari, kuma da ya muna kirari bai muna kirari a wadda tsiya ba, na arziki da jarunta shi yasa ya muna kirari. Sarki Ma'azu shi ya muna kirari. To kuma mu bai muna kirari da tsiya ba ai, amma ya muna kirari saboda mu jarumai ne, zakoki ne masu kaso mu kansu nama. Komin kankantar mace ko in dai baduka ne ita, wallahi sai ta ke cire ni dan ba ta ɗauka. Wayyo Allah, mu yanzu wanda duk aka ci wata mace guda kamar an ci na duk duniya ne, saboda babu babban bakin cikin ya mace a rayuwarta na duniya a yi mata ta ƙarfi da yaji. Wallahi ko ta mutu za ta mutu ne da abin nan cikin ranta.
Ita ma dai Hadiza Suleiman Barau da ta halarci wannan taro ga abin da take cewa akan wannan al'ada.
Abin da Ma ke bani mamaki, ni abun ma daure mani kai yake yi. Wai mu sai matan duka sai a ce ba a san mu, amma mazan mu, samari mu, haroshin bin su ake yi. To mu kenan matan muke da kiyan ko mazan? Ni abin da na ɗauka dai, arziki da samu da rashi duk na Allah ne.
'Yan kabilar Dukkawan dai da dama daga cikinsu mabiya addinin Musulunci ne, amma akwai wasu daga cikinsu masu bin addinin Kirista da ma na gargajiya. Malam Rabi'u Usman Garima wani malamin addinin Musulunci ne a Najeriya, ga abin da yake cewa a mahangar addinin Musulunci akan wannan al'ada ta ɗora talauci ga matan Dukkawan.
Lallai babu shakka mutane da yawa sukan watsa wannan cewa duk wanda ya aure su ba zai yi kuɗi ba, kuma dama idan yana da kuɗi in ya aure ta sai kuɗin shi sun kare. Mutane sukan faɗi wannan magana, amma camfi ne wanda yake kuma camfi a musulunci ba wani abun ƙwarai ba ne. Wannan kuɗi a ce don an aure mace a ce za a talauce, ko kuma dama idan kana da wata gida ka kawo ta komai naka zai kare. Wannan magana ne wanda yake ko al'adance bai da asali, balle ma a shari'a na musulunci. Kuma rashin dogon bincike ne da yawa yanzu akwai wanda sun riga sun aure su ko suna nan miloniya ne koyi amma ba san su ba. Akwai wanda yake su ma sun aure su ko suna nan zaman lafiya. Don haka wannan magana ne kawai dai wanda ya taso na camfi, wanda yake camfi ko ba shari'a bata ma yarda da shi ba. Kuma batun yanzu aka tsare mutum aka ce ka kawo mutum 10 wanda ya aure ɗiyansu ya zama talaka ko ya kare, mutum ba zai iya kawowa ba. Don haka arziki da talauci na Allah ne gaba ɗaya. Dama idan ka aure ta baka yi kuɗi ba, Allah bai kaddara za ka yi kuɗi ba ne kawai.
To yanzu sun nemi hukuma ma da ta sa doka akan wannan kyama da ake nuna musu. Ya kake kallon wannan buƙata tasu?
Eh to, hukuma idan take za ta sa doka abu ne wanda yake da matsala gaskiya, saboda bai yiwa a tilasta mutum akan abun da constitution na Najeriya bai ce ba, kuma constitution na Allah bai ce ba. Yanzu wannan aikin malamai ne, malamai ne na kowace ƙungiya, ɓangaren dalika, ɓangaren izala, Tijjaniya, su ya kamata su wayan ma kansu da yan mutanen su da kai, saboda wayan bayan Allah musulmi ne, mu musulmai ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce dukkan musulmi yan uwan juna ne. Amma yake al-muslim akhul muslim, duk inda musulmi ke dan uwan musulmi ne. Daga idan mutum ya sanya a zuciya cewa in ka auri wancan zaka tsiya ce, to har yanzu ka ma imani da kaddara ba, baka da tauhidi gaskiyar magana. Saka aiki ne na malamai, malamai aikin malamai nan ba aikin gwamnati ba ne, su ya kamata su shiga a nan wajen. Ba batun waya ce ayi sallah ba ko ayi sadaka, yanzu nan in mutane suka ji da wannan sun ba da tauhidin su da aqidan su kenan.
To yanzu wannan taro da su Dukkawa suka fara a wurin tarurrukan suna bayyana abin da ke damun su, kana ga zai taimaka wajen kawar da wannan tunani da ake yi a kansu?
Kwarai da gaske, ni kaya kamar ni yau da kake tattaunawa da ni na san wannan abun kusan shekara 20 da ya wuce, to amma ina tunanin yanzu yadda ma addinin musulunci da koyarwar malamai ta yawa, ina tunanin kamar abun ya riga ya wuce. In ban da yanzu kai magana ɗin ka ban ɗauka cewa ma akwai wannan abu. Don haka hitowa hili su bayyana a san halin suke ciki, wannan yayi daidai wa daida, aiki ya koma akan malamai ne ba akan gwamnati ba.
Duk da matsalar rashin tsaron da ake fama da shi dai, taron matan kabilar Dukkawan ya samu halartar ɗaruruwan matan Dukkawan daga sassa daban-daban na Najeriya. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Madalla a gaida Mustapha Nasiru Batsari, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Za mu soma labarin wasanninmu na ranar yau da wasar kokowar gargajiya ta takobi na ƙasa karo na 42 da ke wakana yanzu haka a babban birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. A lokacin hada wannan rahoton, 'yan kokowa 16 ne suka rage, amma tsakanin Tawa da Zandar akwai 'yan kokowa uku na Tawa da ba su haɗe ba. Kuma kusancewa zakaran babban birnin Yamai kuma tsohon zakaran takobin jamhuriyar Nijar na kokowar gargajiya Yakuba Adamu tuni dai ya sha ƙasa. Zakaran na karo na 41 da ya wakana a garin Maradi shekaru 2 da suka gabata, Usman Hassan na Tilaberi, yana tsaye yanzu haka. A dai ƙarshen makon da muke ciki ne idan Allahu ya kai mu za a kammala wannan kokowar gargajiya karo na 42 na takobi na ƙasa, bayan da wasar bata samu wakana ba a shekarar ta gabata saboda allobar coronavirus. Ita dai kokowar gargajiya ita ce wasa mafi farin jini a Jamhuriyar Nijar. Idan ko muka leƙa a ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa na Super League Professional na jamhuriyar Nijar, mako na 11, sakamakon wasa ɗaya tilo ne ke hannunmu a halin yanzu. Racing Boukoki ta babban birnin Yamai ta yi kunnen doki banza da banza da Union Sportive de la Gendarmerie Nationale, ita ma ta babban birnin Yamai. Idan aka dibi teburi da ma jadawalin wasannin ƙwallon ƙafa na Super League Professional na jamhuriyar Nijar, kusancewa AS Nigelec ce ke kan gaba da maki 24 yanzu haka, sai Union Sportive de la Gendarmerie Nationale ta biyu da maki 20. Racing Boukoki ta birnin Yamai matsayi na takwas take da maki 11. Daga jamhuriyar Nijar sai mu leƙa a ƙasashen Turai, inda yanzu haka tsakanin 'yan wasan ƙwallon ƙafa da masu kula da su a ƙasar Birtaniya ko kuma Ingila, mutum 103 ne suka kamu da cutar coronavirus, yayin da club ɗin ƙwallon ƙafa na FC Barcelona na ƙasar Spain ko kuma Spain ya ba da sanarwar kamuwar Lenglet da Dani Alves da Jordi Alba da cutar coronavirus. A dai wannan lokacin, Ministan ƙasar Faransa Jean Castex ya ba da sanarwar cewa daga ranar 3 ga watan Janairun sabuwar shekara 2022, mutum 5,000 ne kawai 'yan kallo za a ba su damar shiga kallon wasannin ƙwallon ƙafa saboda ƙara yaduwar cutar coronavirus mai raɗaɗin gaske a dukkan faɗin ƙasar ta Faransa a daidai wannan lokaci. Shi kuma Kylian Mbappe na club ɗin Paris Saint-Germain PSG ta Faransa ya nuna adawarsa a jiya ƙasar Qatar a Dubai a lokacin wani biki da aka basa wani kambe game da buga wasannin kofin duniya na ƙwallon ƙafa a kowace shekara 2, inda a yau ya samu goyon bayan takwaransa Lewandowski na Bayern Munich ta ƙasar Jamus ko kuma Alman ɗan ƙasar Poland game da wannan zancen. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Ba shaƙe cikin kada zalunci mai za ka faɗa a cikin
Mai saurare, kamar yadda ka sani, shirin 'yan ƙasa da hukuma na Muryar Amurka na bibiyar haƙoƙi da 'yancin al'umma.
Na yi ritaya 2015, sai da na shekara 1 da wata 2 babu albashi, babu ko sisi.
Daga lokacin da aka yada maganan nan, bai kai kwana 3 ba, ɗan kwangilan da kansa ya taho daga Abuja. Ya zauna a Yola.
Baya ga haka, shirin 'yan ƙasa da hukuma da ke zuwa a ranar Talatar kowanne mako na bin diddigin haƙoƙi tsakanin gwamnati da hukumominta.
Magana da kuɗin mu ana biyan wasu ga mu mun yanke shi daga yau.
Shirin kan ma taɓo batun 'yanci da haƙƙin 'yan gudun hijira.
Shugaban Buhari ya taimake ni ya sako mani da yaro da an tafi da yaro na yau shekara 8 yana raye ban sani ba.
A ci gaba da sauraron shirin 'yan ƙasa da hukuma na Muryar Amurka da ƙarfe 8 na safiyar kowace Talata.
To yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
Ma'aikatan agaji guda biyu daga ƙungiyar rajin kare yara ta Save the Children suna cikin waɗanda aka kashe a wani hari da aka kai a jajibirin Kirsimeti, a cewar ƙungiyar a yau Talata. Kungiyar ta ɗora laifin harin ne akan sojojin ƙasar da suka yi sanadin mutuwar mutum 35 a jihar Kaya. Cin zarafin fararen hula, ciki har da ma'aikatan agaji, ba abu ne da za a lamunta da shi ba. Wannan wani hari ne na rashin hankali da ya karya dokar aikin jin kai ta ƙasa da ƙasa, in ji shugaban ƙungiyar yana faɗa a wata sanarwa. Shaidu sun ce jami'an tsaron Taliban sun yi harbe-harbe a yau Talata domin tarwatsa ƙungiyar rajin kare haƙƙin mata da suka gudanar da zanga-zanga a birnin Kabul akan hana wa mata damar yin ilimi da aiki a ƙasar. Matan sun yi tattaki a manyan titunan babban birnin Afghanistan zuwa ma'aikatar bunƙasa tarbiyya da hana miyagun ayyuka, wadda ta ƙarfafa dokar ta musulunci, kamar yadda Taliban ta tarjama. Wasu masu zanga-zanga sun riƙa kwalaye da ke cewa "Mun gaji da wariyar jinsi." Wani kwalin kuma ya ce "Mu ne muryar mutane da suke fama da yunwa." A ƙarshe, kafar yada labaran Siriya ta faɗa cewa wani makami mai linzami da Isra'ila ta harba daga tekun Mediterranean ya afka wa tashar jirgin ruwan Siriya ta Latakia, inda ya tada wuta da barna mai yawa. Kamfanin dillancin labaran ƙasar na Sana ya ce an kai harin ne da sanyin safiyar yau Talata. Kana harin ya taɓa wata kwantena a nan tashar jirgin ruwar. Latakia ita ce babbar tashar jirgin ruwa mai yawan hada-hada a Siriya. Kana harin na Isra'ila shine na biyu da ke auna wurin a cikin wannan wata.
Masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku ji abokan aiki madauke da wani sabon shirin.
Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin da Daniel Brown wanda ya haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.